Abu kuma bari mu fara da labarin dawowar shugaban ƙasa bayan hutu da ya tafi, wanda hutun aikinsa da ya tafi lokacin da aka tsara, kuma zai koma Abuja a yau Talata 16 ga watan Satumba domin ci gaba da aikinsa.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Wanda wannan sanarwar ta fito daga bakin mai magana da yawunsa Bayo Onanuga, wanda ya fitar a jiya Litinin.
Mm.
Ya ce shugaban ya tafi ƙasar Faransa tun ranar 4 ga watan Satumbar wannan shekara domin gudanar da wani ɓangare na hutunsa na shekara, kuma da farko an shirya yin hutun a tsakanin ƙasashen Faransa da Birtaniya.
Mm. To gaskiya ne, wato shugaban ƙasa a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati yana da dama ya tafi hutu, kamar yadda kowane ma'aikacin gwamnati ko ma'aikacin kamfani yake da wannan damar.
Mm. Haka ne. Mm.
To inda gizo yake sakar shi ne yawan kwanakin da shugaban ƙasa ya shirya zai ɗauka ko ya ɗauka zai gudanar da wannan hutu nasa.
Na'am. Mm. Ok, su ba su babu ƙayyadaddai.
Eh, akwai ƙayyadadde, akan yi sati 2 ko sati 3, kuma ko wasu sa'in suka raba shi su yi mako ɗaya, idan wani lokaci kuma ko tsakiyar shekara ko ƙarshen shekara su yi mako ɗaya.
Mm. Mhm. Mm. Haka ne.
Sukan yi wannan. To amma ganin yanayin, Hajiya Binta, da ƙasar nan take ciki, da yanayin tsaro, da yanayin babu daɗi tsaro, abubuwa kullum sake lalacewa suke, da yanayin da ya shafi tattalin arzikinmu kullum abubuwa sai sake lalacewa suke, nairan nan kullum yau in ta yi ƙarfi gobe sai ta sake lalacewa.
Mm. Ƙasar take ciki, haka ne. Mm. Mm. Mm.
Ga tsadar rayuwa, ga matsalolin ci, matsalolin rayuwa.
Mm. Mm.
To ganin waɗannan ga tsaro, na faɗi tsaro dama cewa kullum abin lalacewa ke sake yi.
Ga uwa uba matsalar tsaro. Mm. Haka ne. Haka ne, haka ne.
Idan aka yi la'akari da waɗannan abubuwa, Hajiya Binta, sai a ga cewa mako 2 shugaban ƙasa a ce baya nan, gaskiya ya yi yawa.
Mm. Mm.
Me zai yi na mako wannan makonnin nan guda 2 a waɗannan ƙasashe?
Mm.
Kuma ƙasa biyu ya ce zai je, da Ingila da kuma Faransa.
Mm.
To kin ga ya bar ƙasar haka, wato akwai abubuwa da yawa da ba za su yiwu ba sai shugaban ƙasa yana nan.
Mm.
Duk da cewa za a iya tura masa ko ta saƙonnin katta kwana watakila, ko kuma a waya a sanar da shi, ko ta abubuwan sadarwa dai na zamani.
Mm.
Amma duk da haka wasu abubuwan da yawa, Hajiya Binta, idan shugaban ƙasa baya nan ana samun tawaya, ana samun nakasu akan abubuwan aikin gwamnati.
Mm. Mm.
Saboda haka dama gaskiya shi satin na biyu ya yi yawa, duk da cewa dai haƙƙinsa ne wannan hutu tunda a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati kamar yadda na faɗa.
Mm. Mm. Amma da sai ya rarraba su kenan.
Amma yauwa da sai ya ɗau kwana 7 ya je ya dawo, watakila idan da buƙata ya farkon shekara ya sake koma, in dai kuma ba hutu ne na zai kula da lafiyarsa ba da sauransu.
Mm. Mm. A farkon shekara ya yi, in aka tafi 'yan watanni. Mm. Haka ne.
To wannan dawowa da yi gaskiya ya yi daidai, kuma shi ma kansa watakila tunani ya yi cewa akwai buƙatar ya dawo saboda ga halin da Najeriya take ci a yanzu, yanayin babu daɗi gaskiya.
Mm. Mm. Mm.
Tunanin da ya na dawowa ɗin ya yi daidai, kuma muna fatan dawowa tasa zai sa ya sake duba harkokin tsaron nan.
Mm. Mm.
Abubuwan da suke faruwa babu daɗi, Hajiya Binta, kullum a jihar nan ta Sokoto da Zamfara da Kebbin nan da kuma abin da ke faruwa a Maiduguri, kullum matsaloli ne, kullum 'yan Boko Haram, kullum 'yan fashin daji, hare-hare.
Gaskiya kam. Mm. Mm. Wallahi. Sosai, wallahi. A yanzu haka a yau muna tafe da labarai daban-daban da suka danganci wannan.
Muna tafa da labarai, gaskiya ne. Eh, to wannan yayi daidai, kuma muna fatan zai mai da hankali wajen lalubo bakin zaren, a ci gaba da lalubowa.
Mm.
In Allah ya yarda ana ci gaba da lalubowa, in dai da zuciya mai kyau ce, wata ran bakin zaren za a same shi.
Haka ne. Mm. Insha Allah, insha Allah.
Mm.
To bari mu tafi ga labaranmu na gaba.
Mm.
Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Jigawa Right Honorable Haruna Aliyu Dingyadi ya tsallake rijiya da baya inda ya gamu da hatsari a kan hanyarsa ta zuwa Mai Gatar domin halartar wani gangamin siyasa da aka shirya a ƙarshen wani shiri mai taken dandalin tattaunawar gwamnati da jama'a a lokacin da kuma lamarin ya afku.
Mm. To haka ne. Haka ne. To shi shugaban majalisa ya tsallake rijiya da baya. Allah ya taimake shi, kwanansa bai ƙare ba, bai ma ji ciwo ba.
Da Allah ya sa bai yawa kwanansa bai ƙare ba a lokacin da abin ya faru.
Eh, to dama ni kullum saboda ni ina na bi convoy irin wannan jerin gwanon motocin. Na yi na speaker, ni ma na bi na speaker, na bi na gwamna, na bi na mataimakin gwamna a matsayina na da ne wakilcin wani gidan rediyo a baya.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Wato irin akwai doka ta gudu, amma shugabanninmu ba sa bin dokan nan, Hajiya Binta.
Na'am.
Idan kika ga jerin gwanon motoci na shugabanni da kan gwamna zuwa kan watakila shugaban ƙasa, zuwa kan shugabannin majalisun dokoki, zuwa kan mataimakin gwamna da sauran manyan makarraban gwamnati, in kika ga yadda suke gudu sai ka ce ba duniya za a je ba, kamar za a tafi lahira.
Subhanallah. Mm. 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 Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya kam.
Gudu na wuce sa'a, Hajiya, kuma Binta, kuma an ce akwai dokar gudu a kan hanya, taƙaita gudu.
Taƙaita gudu. Mm.
Akwai dokar nan, in talaka ne misali za a iya hukumar kiyaye haɗura ta iya kama shi ta hukunta shi.
Mm. Mm.
To ya kamata in har akwai dokar, an yarda da dokar, kada mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi.
Mm. Ya fi da gyangyaɗi.
Ya kamata su ma jami'an gwamnati, ba ma don komai ba don lafiyar su. Wallahi Hajiya Binta, kuma motocin nan da muke amfani da su da Hilux Hilux ɗin nan, Da motocin nan jib jib ɗin nan, ba motoci masu haɗarin gaske irin wannan jifa-jifan da Hilux Hilux ɗin nan.
Mm. Subhanallah.
Yanzu nan aka yi haɗari gaba ɗaya kuma zai zama condemn.
Subhanallah.
Wallahi Allah ne ya taimaki wannan speaker ɗin, wannan shugaban majalisar, wallahi da convoy ɗin ba sa'a ba da gaba ɗaya sai ya tarwatse.
Mm. Mm.
Kuma Allah kaɗai ya san wanda zai mutu.
Tunda wato da ɗaya ta tsaya, idan wannan ta zo za ta daka wannan za ta zo.
Da ai ɗaya ce da mata samu matsala, abin da ke faruwa kenan saboda gudu ake na fitar hankali.
Subhanallah. Tunda gudu ake yi. Subhanallah.
Haka ne kuma Hilux ɗin nan, motocin nan da jiba-jiban nan manya-manya ne, suna da in kana cikin su ba ma za ka san kana gudu ba.
Mm, mm.
Ga air condition AC an sa, an rufe glass, gudu ake kawai ana ganin cewa ai ba komai. Kuma ga jiniya ana sarin ana jiniya.
Wato akwai dokar amma ba a yin amfani da ita kenan.
Akwai dokar ba amfani da ita, musamman abin da ya shafi jami'an gwamnati ba sa amfani da ita.
Mm. Mm.
Gudun ya isa hajjabinta.
Subhanallah.
To wannan da ya gaskiya ya kamata ya zama darasi tunda ba wannan ba shine karan farko da jami'an gwamnati suka yi samun haɗarin.
Haka ne.
Akwai gwamnoni ma da yawa da suka samu irin wannan haɗarin, Allah ya tsallakar da su, suke tsallaka rijiya da baya.
Gaskiya. Mm. Mm. Mm.
Amma ya kamata su bi dokan nan. Doka doka ce, ko bai kamata a ce akwai ɗan bora akwai ɗan mowa a doka ba.
Mm. Gaskiya kam kowa da kowa zai bi.
Yadda yadda talaka zai bi doka, ya kamata shi ma shugaba ya bi doka, tunda shugaban nan an ce daga na gaba akan ga zurfin ruwa.
Haka haka shi ma mai gudu. A. Mm.
To ya kamata su bi doka ko dan su kare lafiyarsu.
Sosai sosai kuwa. Wallahi haka ne. To a yanzu ka duba misali ƙasar Saudiyya.
Kaga shi
Ai doka akan kowa take.
Haka ne. Bana mantawa baya wucewa.
Ina ganin baya wuce kilomita 100 gudunsu haka.
Bayan wannan bana mantawa akwai wata shekara, ina jin shekara ɗaya ko biyu baya da suka wuce, akwai ɗan jinin sarautar ƙasar na Saudiya, royal family na Saudiya, aka same shi da laifin ya turo wata mace daga kan bene ta mutu.
Mm. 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 Subhanallah.
Wallahi Hajiya Binta, aka yanke mara hukuncin kisa. Family din Saudiya nan na royal family ɓangaren su suka zo ba abin da ba su ce ba, wai a mai da hukuncin ya koma ta abin nan ya biya diya.
Mm.
Suka ce ko abin nan riyal 100 miliyan dubu nawa ne za su biya.
Mm.
Wallahi tallahi suka ce sam, yadda ya kashe sai an kashe shi. Tunda an same shi da laifi ya kashe shi ma sai an kashe shi.
Kuma an kashe shi.
Kuma wallahi abin da ya faru kenan Hajiya Binta, haka aka zo aka kashe shi kamar yadda hukuncin kotu ya tabbatar masa a kansa. So irin wannan hukunce hukuncen ƙasar Saudiya suna ƙoƙari a yanzu, kuma dokar tukin nan su ba suna ƙoƙari.
To ka gani yanzu gaskiya doka a ce an saka sosai sosai.
Za ga shugabannin su in suna tafiya daga Jidda zuwa Makka ko daga abin nan Jidda zuwa Madina, za ga akwai doka na tukin kuma suna bi.
Wallahi haka ne. Mm. Mm. Gaskiya.
Suna bi, amma mu nan ba a bi.
Gaskiya. To amma kuma nan ɗin ba ka ganin yana baya rasa nasaba da halin da ake ciki?
Na me fa? Na tsaro?
Na yi.
Ah, to tsaro in Hajiya Binta, gudun ne zai hana ka gamuwa da 'yan fashin daji? Ai haɗarin ma yafi idan misali kana wannan mugun gudun, 'yan fashin daji suka ga dama za su tsare ka, suka je suka samu wata kwana suka sa maka wani waigi,
Gaskiya dai akwai dai. Mm. Mm. Gaskiya. Subhanallah.
suka zo ka daka, kaga shikenan. To amma ma albishirinki, kin taba ji 'yan fashin daji sun tare gwamna ko sun tare shugaban kasa ko sun tare minista ko sun tare wani babba?
Wallahi kaga sai ya haifar. Mm.
Dan Allah a labarai kin taba ji?
Gaskiya dai. Gaskiya kai da dai wahala sai dai.
Ani ba na jin, ni gaskiya dai a tunani na dai tun da ka fara wannan harkar, in banda gwamnan Borno Farfesa Umara Zulum da ya fuskanci matsaloli a baya saboda yadda ya zaƙe wajen kishin al'ummarsa, yana gani yana yake kai ziyara wurare irin da ake kai wannan hare-haren.
Mm. Mm. Ca za ka ce dai ba amma fiye yin tafiyar gaskiya ka ga ai a mota ba yawanci.
Shine kadai shine abin da ke son nuna miki, shine kadai gwamnan da na ga aka taba tsarewa yan Boko Haram aka ba ta kashi, kuma shi ma sai da sojoji suka gaya masa suka ce kar ya bi wannan hanya, ce shi ya bi, ya ce tunda akwai jama'arsa a wannan ɓangaren, ya ce sai ya je ya ga mutanensa ya suke, halin da suka shiga, sai suka ce shikenan.
Mm. Mm. Mm.
Yace ai, ya ce shi ransa a hannun Allah yake, kuma ya bi aka kawo harin, amma Allah ya tsallakar da shi.
Haka ne.
Kuma yan Boko Haram ne suka yi masa kwantan bauna.
Haka ne.
To ni in ban da shi ban taba jin wani gwamna da aka ce an kai wani hari, ko na ji ma ko na manta watakila.
To dai yana da kyau dai a dinga dai duba dai dokar aiki gaskiya kam ita kan
Amma bin dokar tuƙi tana da amfani. Kaga shi yanzu shugaban majalisar Jigawa, ai yanzu shi an ce shi yanzu abin nan ne me ake cewa ganau ne ba jiyau ba.
sosai sosai kuwa.
Watakila in yana ya zama darasi gare shi, watakila shi ya rage gudu ya bi dokar tuƙi, watakila
Kuma ya saka dokar ba in ma a to haka ne.
ya sa dokar a cikin kwamboi ɗinsa.
To Allah ya kyauta. Bari mu tsallaka jihar Katsina.
Amin amin.
A 'yan kwanakin nan da suka gabata an yi sulhu da 'yan bindiga a jihar Katsina.
Haka ne.
Wanda idan baka manta ba akwai bidiyo da yake ta yawo a kafafen sada zumunta da shi Aleru da kansa yake magana yake cewa bai taɓa ganin yauwa bai taɓa ganin sulhu da aka yi shi aka samu taron jama'a kamar wannan ba.
Ɗan fashi kenan Alero. Haka.
Wanda yake cewa yana ganin akwai alamun nasara a sulhun. To sai dai kuma baya ta haifar da ƙura.
Mm. To fa.
Domin kuwa sojoji biyu sun ji rauni bayan wani harin kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka kai kan ayarin motocin kwamandan rundunar soja ta 332 ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina.
Mm.
Wanda lamarin ya faru a ƙauyen Ruwan Godiya kan hanyar Sheme zuwa Kankara lokacin da tawagar Operation Fansan Yamma ta kai bayan ba a daɗe da gama wannan sulhun da yin sulhun ba.
Mm. Sulhun da aka yi da yin sulhun ba. To dama ni gaskiya Hajiya Binta ina cikin mutanen da ban yadda da sulhu da ɗan ta'adda ba.
Mm.
Na sha faɗa a wannan dandamali, a wannan shiri, cewar sulhu da ɗan ta'adda matsala ne.
Mm. Mm. Gaskiya kam.
Abin da ke faruwa shine, Hajiya Binta, 'yan ta'addan nan fa ba rukuni ɗaya ba ne, group group ɗin suna da yawa.
Mm.
In ka ce rukunin nan da yawa, ka yi sulhu da rukuni na ɗaya A misali, rukuni na farko, group na farko ka yi sulhu da shi.
Gaskiya kam. Mm. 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 Mm.
To A, B, C, B, C, D, E ya za ka yi da su?
Gaskiya kam.
Sauran rukunoni ya za ka yi da su?
Mm.
Kuma sannan mutanen nan ba abin yadda ba ne. Na sha ba da misali zamanin marigayi abin nan, tsohon shugaban kasa marigayi, Allah ya ji kansa, Baba Buhari ba, Musa Yar'adua, Shehu Musa Yar'adua, Umar Musa Yar'adua ya yi bullo da tsari mai kyau na 'yan Niger Delta wanda suke wannan fafutuka, suna fasa bututun mai, suna satar mai, suna satar ɗanyen man fetur.
Haka ne. Muhammadu Buhari. Mm. Mm. Mhm. Umar Musa Yar'adua na. Mm. Mm.
Ya yi tsari, ya fito da shi tsari mai kyau, aka shirya abubuwa.
Mm. Mm.
Shi ma Jonathan ya yi wannan tsarin.
Na'am.
Aka fito aka zaƙulo su, aka dinga kai su Afirka ta Kudu, ana biyan su daloli, ana koya musu sana'o'i.
Mm. Mm.
Wasu suna yin karatu, suna yin digiri na ɗaya, digiri na biyu, tunda dama yawancin su ba su karatu ba, da yawancin su yan ta'adda ne suke wannan ta'addancin a wannan yankuna na suna, saboda su ruwa suka iya, kuma duk area gaba ɗaya yankin Niger Delta ruwa ya fi yawa.
Mm. Mm. Duk ruwa ya kewaye su.
Saboda haka idan ma baka san gurin ba, za su halakar da kai jami'an tsaro.
Mm. Mm.
Abin da ya faru, an kashe kuɗi a kansu maƙudai Najeriya ta kashe. Amma abin takaici da suka dawo an ce sun musulunta, sun dawo, wai sun musulunta, sun aje makamai, sun aje makamai, sun dawo, sun kawo kan hanya.
Mm. Sun aje makamai sun zo sun rungumi sulhu. Mm.
Amma da suka dawo jabinta ba a fasa fasa bututu ba, musamman a zamanin marigayi Umar Musa Yar'adua tun a wancan lokacin.
To kaga tun wancan lokacin kenan. Mm.
Haka zalika a Borno, babu abin da ba a ba a Borno.
Mm.
An yi sulhu da yan Boko Haram, an yi sun dawo cikin al'umma, an ba su kuɗaɗe, an ba su kayan abinci, an ba su gidaje.
Mm. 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 Mm.
Amma daga baya suke zurarewa, sun ga sirrin sojoji da sirrin fararen hula, sai su koma cikin daji a ci gaba da wannan abin da ke faruwa.
Mm. Subhanallah.
Saboda ya kamata Najeriya ta koyi darasi daga abubuwan da suke faruwa ɗin.
Gaskiya, gaskiya.
Yanzu kin ga wannan sulhun dai, ni na goyi bayan tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i, ya sha faɗa ce shi bai yarda da sulhun ɗan ta'adda ba.
Mm. Mm. Mm.
To kuma ga abin da ke faruwa yanzu a Katsina, an ce an yi sulhun nan, shi gwamna Raɗa watakila da kyakkyawar zuciya yake waɗannan abubuwan, ya zo ya yi sulhun, amma ga sulhun abin da ya haifar, an bar baya da ƙura.
Haka. Haka ne. Mm. Gaskiya.
Watakila wani group ɗin ne, ko kuma a'a, the same group ɗaya ne dai wanda ya yi ɗin, amma wasu ba su yarda da abin da ya faru ba.
To ka gani misali a labari makamancin wannan a jihar Zamfara shi ma a jiya Litinin aka yi wa wani hakimi yankan rago.
To ki duba.
Wanda shi kuma ƙaramin shugaban ƙaramar hukumar ya alakanta karuwar hare-haren yankin da sulhun da aka yi a makwabtansu.
To kin ga abin da ke faruwa shine, in kai sulhun nan, yayin da kai a Katsina, watakila wasu sai su hauro Zamfara, sai su ce ai mu ba a sulhu da mu a nan ba.
Mm. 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 Shi ma abin da ya ce kenan, yana ganin cewa gurin da aka yi sulhun suna barin inda aka yi sulhun sai kuma su tsallaka wani gurin, su ce ai nan gurin ba a yi sulhu da su ba, to bari su koma can gurin.
Abin da ya faɗa kenan. To aha, inda ba a sulhu da su ba. Wasu to wasu kuma za su ce in ma an yi sulhun, a ai ba da mu akai ba.
Mm. Mm.
Saboda ka sai su ɗau wani sabon salo na yaudara da kuma kaiwa mutane hare-hare da kashe mutane.
Subhanallah. Subhanallah.
Abin da ke faruwa, abin da ya kamata ya zama shine maganar sulhun nan ya kamata gwamnati, ni sulhun nan magani nake kasawa ne, gwamnati ta kasa.
Mm.
Domin idan ba kasawa ta ba, ya za a ɗan ta'adda ya gagare ka? Sojojin Najeriya muna cikin sojojin a gaba-gaba a duniya, Hajiya Binta, wajen ƙwazo da jajircewa, wajen iya yaƙi.
Mm. Sosai. Haka ne.
Amma sakarci ya hana a kawo a ɗau matakin da ya kamata a ce sojojin nan an ba su duk goyon bayan da ya kamata a ba su, a ba su makamai, a ba su abinci, a kula da su, a yaƙi da 'yan ta'addan nan, a warware wannan matsala cikin ruwan sanyi, abin nan cikin a yi amfani da ƙarfin sojin.
Mm. Mm. Mm.
Amma abu ya gagara. Sai a ce wa a wannan je sulhu, wannan ya sulhu.
Gaskiya dai kam.
Yanzu a jihar Kaduna, a wasu ɓangarori da aka yi hanyar Kaduna da in ka ɗauka ta, akwai hanya da ta abin da aka daina binta ma gaba ɗaya.
Mm. Mm.
Da Kaduna ake ɗaukar hanya a tafi Lagos.
Mm.
Wannan titin gaba ɗaya da an daina bin sa ma gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Eh, to ya zama to aka yi sulhun, sai kuma bayan an yi sulhun da 'yan ta'addar, sai kuma suka dawo 'yan ta'addar suke wani tsari kuma daban, sai suka ringa koma kwacen waya Da ƙwacen motoci da ƙwacen kamar yaudara.
To ka gani abin nasu ya zama kamar yaudara kenan za a iya cewa.
To duk irin waɗannan abubuwan wallahi kasawa ce na gwamnati.
Mm. Mm.
Ya kamata a ɗau mataki, a yi abin da ya kamata a yi da gaske. Idan dai ba akwai ƙullalliya da bita da ƙulli da ake wa Najeriya ba, ake shirya wannan abun don a hana mu noma, a karya mana arewacin Najeriya, a karya tattalin arzikinmu na Najeriya, na arewacin Najeriya, a sa mu a cikin musiba.
Gaskiya. Gaskiya kam. Mm.
Domin wani abin da ke faruwa yana faruwa a kudu ne, Hajiya Binta?
Baya faruwa a kudu, sai dai akwai wata magana da Kacalla ya yi lokacin da aka zauna sulhu da shi.
Baya faruwa a kudu.
Shi da yake cewa to ai yanzu misali duk waɗannan waɗanda suke da laifin kowane ɓangare akwai.
Haka.
Yace akwai a Hausawa, Hausawa akwai a cikinsu, akwai Inyamurai a cikinsu, akwai kowane ƙabila da ake gani da ake tunanin cewar wai iya zallar Fulani ne.
Haka ne. Ga baƙin haure.
Kwata-kwata yake cewa ba haka ba ne ba.
Ai ma Fulani ne na ƙasashen waje ne.
Mm.
Shigowa suke yi saboda kan iyakokinmu a buɗe suke.
Yawwa da suke cewa
Babu tsaro.
Yawwa, su kuma mutanen mu waɗanda suke a cikin Najeriya waɗanda suke da busasshiyar zuciya babu imani a ciki, sai su ce bari su je su haɗa kai da su, su ma su je su yi duk dai ba don komai ba saboda a samu abin duniya.
Haka ne. Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. To wannan abun kin ga ai ya kamata in dai da gaske ake din.
To ka gani? Mm. Mm.
In dai da gaske ake, ba yadda za a ce ɗan ta'adda, ɗan harbin zaruruga, ɗan wanda bai san ma kansa ba, bai je makaranta ya yi training na soja ya san yadda ma za a harba bindigar ba, a ce wai ya zo ya fi ƙarfin sojan Najeriya.
Gaskiya kam. Mm. To shine abin da zai baka mamakin ai Baba Hukuma, tunda in dai misali 'yan cikin nan ne suna so, 'yan ƙasar ne suna so a zauna a yi sulhun, za a yi sulhun, amma kuma daga baya sai a kuma samun wata ɓaraka. Kenan wannan ya nuna tunda dama ba wai ma hasashe ake ba, ana shigowa daga wata ƙasar.
A sosai kuwa suna shigowa
Ana shigowa, ana zuwa ana rarraba kayuwan al'umma. To wannan dai ka gani ƙalubale ne ga ita kanta gwamnatin.
kama mutane. Ai Fulanin da ake kama, in kika ji ma yana maganar da yake, ai Fulanin Najeriya kowa ya san su.
Mm.
Ɗan uwanmu ne Fulani, mu ma Fulani ne, mun san Fulani, mun san irin yadda suke.
Haka ne. Mm.
Idan ka ji maganganun su ka san ba Fulanin Najeriya ba ne. Wasu Hausar ma da kyar suke Hausar.
Mm.
Kuma wasu abubuwa maganganu suke, wasu maganganu na daban da wani yare na daban.
Haka ne.
Shigowa suke yi saboda har an bar kara zube kan iyakokin ana bari abubuwa, ana ta abubuwa.
Mm. Suna shigo amma kuma suna samun hanya ko kuma mu ce suna samun me zan ce haɗin baki da na cikin gidan.
Eh, to ai dama an ce sai bango ya tsage kadangare yake samun shiga.
Sai bango ya tsage.
Ai marasa kishi da cikin al'umma da suke ƙasar mu, marasa kishin kasa, marasa tsoron Allah, saboda ana so a tara abun duniya, su suke haɗa kai da irin waɗannan abubuwan, ake abubuwan da ba shi da kyau.
Wannan haka yake. Mm. Gaskiya. Gaskiya kam. To duk dai a jihar Zamfara akalla masallata 40 'yan bindiga suka sace a wani masallaci da ke gidan Turbe a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara da safiyar jiya Litinin kenan.
To
Masallata suna sallah suka shiga suka yi awon gaba da su har mutane 40.
kusan dai wannan kusan shine karo na ko uku ko huɗu ma ana kwasar masallata a Zamfara.
Yawwa. Mm.
Wato wannan abubuwa da suke faruwa a Zamfara abin ya yi yawa.
Mm. Kuma shi ɗin ma duk an alaƙanta da kawo yarjejeniyar wannan sulhun da aka yi.
Kuma to kaga kin ga kenan dogara da sulhun nan wallahi ba shi da amfani, Hajiya Binta.
Kai, kai.
Sulhun nan an sha faɗa, masana da yawa, gwamnan Kaduna, tsohon gwamnan Kaduna ya faɗa, ya ce bai yarda da sulhu ba. Amma kamar gwamnoninmu ko kuma gwamnatin tarayya tsoro take ji, misali ta karaya ba za ta iya yaƙi da 'yan ta'adda ba, dole sai an yi sulhun nan. To ga sulhu abin da yake haifarwa dai ba alheri ba ne.
Gaskiya.
Ana amfani da sulhun a dawo a zo a yi abubuwan kuma da ba bai kamata ba.
Gaskiya kam.
So kaga ya kamata gwamnoninmu din na gwamnonin arewa nan, ni abin da nake sha faɗa, ya kamata su haɗa kai, su zauna su yi magana da baki ɗaya, su tunkari gwamnatin tarayya.
Mm. Mm.
Na sha faɗa cewa su yi ma gwamnati magana, shugaban ƙasa magana, wannan abun fa ya isa a tsayar da shi haka.
Mm. Gaskiya kam.
Me ke faruwa ne mu arewacin Najeriya ɗin nan?
Gaskiya.
Jihohin nan namu ya aka hana mu mu yi noma, aka hana mu mu yi karatu. Yanzu misali in kika ji akwai ƙananan hukumomi mafiya yawa a Zamfara, yaran su ba sa zuwa makaranta, ba sa zuwa.
Mm. Mm. Da yawa kuwa. Mm.
Haka Borno in ka je, ƙananan hukumomi da yawa ba sa zuwa karatu, ba primary ba secondary.
Mm. Mm.
Waɗanda suka tsallake Allah ya taimake su, wataƙila sun dawo cikin garin Maiduguri suna jami'a, wataƙila ko suna polytechnic.
Mm.
Haka na Zamfara ma wataƙila Allah ya taimake su sun gama primary ɗin da secondary sun dawo cikin birni, ko sun dawo Kano, ko kuma sun dawo kuma Kaduna, suna da dama.
Mm. Mm.
To akwai waɗanda yaran talakawa ne, karatun ya gagara, ba ma karatu ba amma zauna a gidanka ya gagara.
Gaskiya.
Wasu da yawa sun zama 'yan gudun hijira, babu garinsu, an ƙona garuruwansu.
Mm. To kaga wannan kuwa zai sa
Kuma yanzu a ce wai da gwamna a garin, gwamnonin na arewa sun zauna suna kallon abin da ke faruwa, Hajiya Binta, ba za su haɗa kai idan dai ba sun san abin da ke faruwa ba, ba za su haɗa kai su tuntuɓi shugaban ƙasa, su same shi, su sa mana matsin lamba, Yadda suka sa wa shugaban ƙasa matsin lamba akan abin da ya shafi dokar ƙananan hukumomi, misali da hukuncin kotu da ta yanke, kotun koli, suka samar matsin lamba, aka ɗaga musu kafa, har yanzu nan suna kwashe kuɗin ƙananan hukumomi suna zuba a aljihunsu, suna abin da suka dama da shi.
gaskiya kam. Mm. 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 Gaskiya.
Rahoton da aka bayar kwanan nan, jiyan nan, dan majalisar abin nan sanata a nan Kano yake faɗa, ya ce abin da aka turo wa Kano watanni 6 da suka wuce, Hajiya Binta, naira ɗaya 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 biliyan 130 ne aka turo ƙananan hukumomi, amma yana aljihun gwamnatin Kano naira biliyan.
Gaskiya. Mm. Mm. Ai aiki da su.
Dan majalisa ne na sanata yake faɗa wannan magana, yake cewa abin da aka turo ƙananan hukumomin local government 44 na Kano, Hajiya Binta, daga watan Janairu, January, February, March, April, May, June zuwa June, ba ma shigo July, August, September ba, a'a, iya June, abin da aka turo wa ƙananan hukumomin Kano naira biliyan 130.
Mm. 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 To wai Kano ma kenan.
Kano ma kenan. Kuma ice a ƙananan hukumomin nan Nasarawa ce take da mafi tsokar kaso, mafi tsoka, naira biliyan kusan 6. Dan Allah yanzu a ce Nasarawa local government an bar mata kuɗinta ko biliyan 3 aka bata a wata shidan nan, Hajiya Binta, ko biliyan 4, gwamnatin Kano ma ta riƙe, jihar Kano ta riƙe wannan biliyan 2, a tura wa Nasarawa local government wannan kuɗin 4 biliyan naira ɗin a tura mata. Ya za a yi ba za a samu matsalolin kashe matsalar 'yan daba ba? Ya za a yi chairman ɗin Nasarawa ba zai tsaya ya aiki, ya tunani da hankalinsa, ya tabbatar da tsaro a Nasarawa, ya yi maganin 'yan daba da masu ƙwacen waya da matsalolin kwatoci da suka yawa, sauro ya yawa a Kano, cututtuka, malaria ta yawa, babu magani a asibiti? Ya za a yi a wata shidan nan naira biliyan 6 ba za a yi amfani da ta ba, Hajiya Binta, magani
To waccan jihar ita da aka sace waɗannan masallata su 40, su ma haka ana mm.
masallatan nan? To yanzu shi su ma haka suke a duk gwamnonin. Na gaya miki yadda suka haɗa baki suka samu shugaban ƙasa suka tilasta masa a baya so ya yadda aka karya hukuncin kotun koli na cewa a bawa ƙananan hukumomi yancinsu, aka hana su yancinsu, aka zo aka ci gaba da an gizo musu da wannan kuɗin, Hajiya Binta, kuɗi iya muna malala gashin tinkiya, suna ta zuba abin da suka ce, abin da suka dama da shi.
Mm. Mm. Gaskiya kam.
Yadda suka yi hakan, me zai hana samu shugaban ƙasa su ce masa Allah taimaki shugaban ƙasa, matsalar tsaro a arewa a jihohinmu yayi yawa?
To wannan dai za mu iya cewa Baba Hukuma wannan sulhu ya haifar da ƙura.
Ai sulhu ba shi da amfani.
Ya tafi ya bar baya da ƙura.
Tsoro suke ji gwamnonin kawai, suna dabara ake wa mutane, a yi dabara kawai, ya bar baya da ƙura.
Wannan kuma ya rage dabara ga mai shiga rijiya, sai a zo a sake wani saba.
Mai shiga rijiya gwamnoni ne. Wallahi tallahi Tinubu ba zai zo Zamfara ko ya zo Kano ko ya zo Borno, amma shi dai Professor Zulum wallahi Allah zai fi da shi.
Yana iya bakin ƙoƙarinsa.
Allah ya sani, kowa jama'a ma suna gani iya ƙoƙarinsa.
Mm. Mm.
Shi kaɗai ne gwamnan da yake yawo a area da 'yan ta'adda suke cin karansu babu baka.
Wato shi ya riga ya san cewa babu ma maganar sulhu ma.
Allah ba a ina ku sulhu ke taba ji Zulum ya magana sulhu?
Babu. To kenan ya kamata a ce duka sauran gwamnonin su ma su koma kamar yadda Zulum ɗin ya yi.
Abin da ya kamata kenan Hajiya, su haɗa kai. Ai nace yadda suka haɗa kai ɗin nan, ko baki ji ba ne, yadda suka haɗa kai suka
Mm. To. To ba akwai ƙungiyar su ba ta gwamnoni, me yasa shi mutum ɗaya ba zai iya ba su shawarar su ɗauka ba?
sun fi ƙwarewa akan maganar kuɗi. Kuɗin ƙananan hukumomi a ba su, a ɗan ɗaga musu ƙafa, a shi nan suka ƙware. Amma tsaro mutane ana kashe su, ana ɗiban masallata a masallaci. Kai gwamnan Zamfara misali ko gwamnan Katsina, ka je ka zauna kana harkar ka, kuma gwamnan Zamfara nan ya zo yana ga duniya ya san inda 'yan ta'adda suke, yana gani a wayarsa duk inda suke, a saƙonni duk yana sani, yana sani.
To.
Wannan abun kunya ne a gurin gwamnoni, ya kamata su tashi tsaye, kuma Allah zai tambaye su. Mutanen da ake kashewa wallahi sai Allah ya tambaye su ranar lahira, suna da haƙƙi a kansu.
Gaskiya kam. To. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya kawo mana maganin wannan matsala da ta addabi ƙasarmu, musamman ma yankin Arewa.
Amin, amin, amin ya Allah, amin, amin ya Allah, amin, amin.
Wallahi tallahi. To da yake muna da ga ragowar labari guda ɗaya da na ci karo da shi na gwamnatin tarayya wadda ta dakatar da sabon harajin kaso 4% da hukumar kwastam ta fara karɓa daga kan kayayyakin da ake shigowa da su ƙasar nan.
Haka ne.
Gwamnatin tarayya ta dakatar da wannan.
To watakila wannan watakila yana cikin shi tsarin da shugaban ƙasa ya ce zai sauko da farashin abinci.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Watakila wannan wasu daga cikin matakan ne.
Mm. Haka ne.
Amma kuma ina kiransa da yayin da yake so ya sauko da farashin kayan abinci, abin nan harajin da yake so ya sa, da yake so ya ƙaƙaba akan duk litar mai kashi 45 daga cikin 100, ya kamata shi ma ya duba ta.
Mm. Mm. Haka ne. Mm.
Domin abin da ya sa in ka sauko da farashin kayan abinci, Hajiya Binta, kayan abinci ya ƙasa, amma ka ƙara farashin mai, kuɗin mai ya ƙaru, ana jika.
Wato. Mm. Ana jika dai.
Kaga kenan za a koma gidan jiya. An baka da hannun dama an ƙwace da hannun hagu.
Gaskiya kam. Mm.
To kaga wannan shi ma kamata shugaban ƙasa ya duba shi yadda ya soke wannan harajin na kashi 4 daga cikin 100 ko?
Mm. Mm.
To shi ma wannan harajin na man fetur da yake so a kan litar mai da diesel da sauransu kashi 45 ɗin nan, shi ma ya duba shi ya cire shi ma.
Su ma a sauke.
Ko ba shi za a yi aikin nan. Akwai maganar ƙasashen Laraba nan, ƙasashen Laraba nan.
Bari mu tsallaka ƙasashen Larabawa ba na ƙetare.
Haka ne.
Alamu sun nuna cewa ƙasashen Larabawa suna yunƙurin kafa ƙungiyar tsaro mai kama da ta NATO saboda wannan najin harin da aka kai ƙasar Qatar.
Qatar.
Na'am.
To wato abin da ke faruwa Jabinta, kin ga harkar nan tunda aka an ce idan gemun dan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa naka ruwa.
Mm. Mm. To kai ka shafa wa naka ruwa.
To wannan ba ma shafa ruwa ba ne, ka nemo duro na ruwa ka ajiye.
Gaskiya ka. Ka tsunduma ciki kenan.
Saboda Isra'ila a yanzu shi ita Amurka ta ɗaure mata gindi duk abin da take yi.
Mm. Haka ne. Mm.
To ai Trump ma ya faɗa, shugaban ƙasar.
To amma shi Trump ɗin ai kaga ya ce ai ita fa ƙasar Qatar fa ƙawarsa ce, bai kamata a ce Isra'ila tana zuwa tana yunƙurin kai mata wannan hare-haren ba.
To amma kuma ai ya faɗa da aka yi harin cewar an gaya masa za a kai harin, amma wai bai yadda ba, amma ya sani.
Mm.
Kin ji wani shi eh to amma ai kin ga ai wato abin da ke faruwa shine Larabawa, ƙasashen Larabawan nan wallahi Allah ya musu arziki, Allah ya musu ƙarfi da za su yi amfani da arzikinsu su juya Amerika, su juya Isra'ila.
An gaya masa za kai shine ce ya gargaɗe su ai. Mm. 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 Haka ne.
Saboda arzikin da Allah ya wa Saudiya da ƙasashe irin su Qatar, irin su Kuwait, man fetur a duniya yanzu shi ke tashi a duniya yanzu.
Mm. Mm.
Babu wani abu da ya fi shi yanzu daraja a duniya. In dai za a samu nan gaba, amma babu shi a yanzu.
Mm.
Kamata yi su amfani da damar da Allah ya musu,
Haka ne.
su farka daga baccin da suke ƙasashen Larabawa, su tsaya tsayin daka su ga sun kwato wa kansu da kansu da musulunci yanci daga hannun Isra'ila da Amurka.
Mm. Gaskiya ne. Don kuwa kaga wannan yunƙuri da suka yi, wallahi suna ta karɓar goyon baya, suna samun goyon baya sosai.
Wannan yunkurin mai kyau ne. Goyon ba ai wato Allah ya ba su ƙwarin gwiwa a tabbatar da shi, amma akwai munafukai a ƙasashen Larabawa na.
Mm. Mm. Suna.
Wataƙila ba lallai abin ya kai nasara ba, amma da za yi samu nasara abin Hajiya Binta, to wannan sai ya girgiza Amurka da Isra'ila da sauran ƙasashen Turai wanda suke wa addinin musulunci kallon hadarin kaji, suna neman suna mana katsalandan, suna mana abin da bai dace ba.
Mm. Allah ya sa ya samu karɓuwa, ya ci gaba da samuwa. Amin.
Larabawa suna da ƙarfi kamar yadda na faɗa, tunda suna da kuɗi, suna da man fetur.
Mm. Mm. Mm.
In baki manta ba, Trump shugaban ƙasar Amurka sai da ya tattaki je Saudiya, bara ya je.
Mm.
Bayan ya je Saudiya ya je Qatar, ya je duk bara ya je, kuɗi yake nema.
Mm.
Saboda ai tattalin arzikin Amerika ya fara ƙasa. Sannan shi kuma dawa mayan kuɗi ne, tunda kaga shi ai tunda ɗan kasuwa ne, kuma abin da yake so shine ko wannan magana ta maganin haraji, ƙarawa kaya haraji na ƙasar China, na ƙasar ina ne, janye tallafi, rusa hukumar USAID, ai dan a rage kashe kuɗi ne.
Mm. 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 Janye tallafi a nan, janye tallafi a nan. Mm. Mm.
Gwamnatin Amurka ta ƙara samun kuɗi, shi sa ya tattaki je Saudi Arabia, ya gana da shugabannin Saudiya suka ba shi kuɗi, ya tafi Qatar suka ba shi kuɗi. Wannan shi kawo rigimarsa da wannan aminu nasa, ɗan kasuwan nan, gawurtaccen ɗan kasuwan nan, kamar da rahotanni suka bayyana, sunansa nake manta, gawurtaccen ɗan kasuwa wanda aminin Aminu Dangote wanda suka rinka Aliko Dangote, suna manta sunansa, shi ya kawo rigimarsu saboda shi ya yi mara kamfen wajen yaƙin neman zaɓe, ya taimaka masa.
Mm. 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 Mm.
To waɗannan abubuwan ƙasashen Larabawa ya kamata su duba, su yunƙura, su farka daga bacci, su daina tsoron Amerika da Isra'ila.
Wato da ƙasashen Larabawa su yunƙura? Mm. Mm. Mm.
Suna da dama kuma Allah zai tambaye su, su tsaya wannan ƙungiya ta NATO su tabbatar da kafuwarta ta su ta ɓangaren Larabawa mai kama da NATO, su tabbatar da kafuwarta za ta rage cin mutuncin da ake wa ƙasashen Larabawa nan.
Mm. Mm. Me kama da tasu ba ba? Gaskiya. Mm. Mm.
Yanzu kin ga an fara da Qatar, an kai wa Yemen, kin gane ko?
Mm. Mm.
To yanzu wata ran kuma sai ki ji in ba sa'a ba sai ki ji kuma wata ƙasar Larabawa nan ma.
Gaskiya kuma wannan tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro.
To Isra'ila ba abin da ba ta iya ba.
Sun fara lallika su ga inda za su iya kai harin.
Yawa. Yawwa. Ita kuma Amerika ita kuma wato abin nan kuli-kuli ce baki da gaba.
Mm.
Tana goyon bayan Isra'ila, amma za ta juya sai ta zo ta yi wani magana na zaurance, ta yi maganganu, ai a'a, ai ba haka aka yi ba, Isra'ila bai kyauta ba, ba haka ake ba, bai kamata ki kai hari, ko kuma a'a bai kamata. Ƙarya ce, tana sane da ita da haɗin bakinta.
Allah ya mana magani.
Su ƙasashen Larabawa ku farka. Ku san cewa wannan hare-haren da aka fara kaiwa Yemen, aka kaiwa Qatar, yana nan zai ringa kewayawa tsakaninku kuma da sunan cewar wai ana yaƙi da ta'addanci, ana yaƙi, ana neman 'yan Hamas.
Gaskiya kam.
Ƙarya ne. So ake a karya muku tattalin arziki, su ƙwace tattalin arzikin ya koma hannun Isra'ila, Yahudawa su juya duniya, su danna musulunci da musulmi a duniya. Allah kada ya ba su nasara.
Amin ya Allah, Allah ka taimaki musulunci da musulmi a ko'ina.
Amin, amin, amin ya.